Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Mai sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku ta cikin shirin Muradin Zuciya, inda nake ci gaba da karanto muku littafi mai suna Su Ne Suka Ja Mu, mallakar Asha Anjal. Da daddare kuwa Arfat ce kwance akan gado ta rungume filo da waya a kare a kunnanta, tana making call da shi tana murmushi. A haka a bacci ya awon gaba da ita yayin da ta tsinci kanta a tsakiyar wani waje a dokar daji, jikinta sanye da fararen kaya har suna jan ƙasa, kanta rufe da hular diamond. Wajejen zama ne kewaye da wajen, amma kowanne seat wayan yake. Wata murya mai amo ta ce, "Laila, ki gaggawar fasa wannan auren, dokar mu ce babu aure." Zuwa yanzu ta daina tsoron su, a shirye take domin ta fuskance su. Ta kware murya tana faɗin, "Ƙwara ku daina wahalar da kanku, ko da kuna so ko da ba kwa so sai na yi aure. Yadda kuke da taurin kai haka nan nima nake da taurin kai. A dokar mu babu aure, an riga an ba mu ke, ke mallakin mu ce." Ta fasa ƙara tana faɗin, "Ƙarya kuke, ki fasa auren nan ki soma aiki da mu, mu kuma za mu mallaka miki taskar arziki mara yankewa." Arfat ta ce, "Allah shine kaɗai mai azurtawa, ki rabu da shi ko kuma mu ɗauki mataki mai tsauri akan shi." Arfat ta ce, "Ba zan taɓa yafewa wanda ya cutar da shi ba saboda ina matuƙar son shi." Shiru ne wajen ya ɗauka kafin suka ce, "Tunda kin matsa za mu yarda ki aure shi, amma a bisa sharuɗan mu. Na ɗaya, za ki rinka amfani da mu kina shayar da mu jini. Na biyu, zai bar ki ki rinka mu'amala da mazan waje, sannan dole shi ma zai rinka amfani da mu. Za ku mallaka mana zuri'ar da za ku haifa, amma za su ci gaba da amfani da mu." Arfat ta fasa ƙara ta ce, "Ƙarya kuke, ba zan taɓa aikata wannan mummunan aikin ba. Allah ya tsare ni daga aikata wannan mummunan aikin." Shiru ne ya ratsa na wani lokaci, sannan daga baya suka ce, "Ba za mu cutar da shi ba tunda kin ce kina son shi, amma idan kika matsa akan auren nan za mu nisantar da ke daga gare su, sai dai su neme ki su rasa." Arfat ta fasa ƙara ta ce, "Ƙarya kuke." Duk komai ya ɗauke yayin da ta tsinci kanta kwance akan gado, ta miƙe zaune tana share zufa. Throughout ranar daren bata ƙara nutsawa ba. Washe gari ma dai haka take sukuku kamar wacce ba ta da laka, yayin da maganganun su suke dawo mata. Aka tambaye ta ta ce ba ta jin daɗi ne. Da maraice Abba yana zaune a study room, ta shiga tare da zama akan sofa ta ce, "Abba, barka da warhaka." Abba ya ɗago yana faɗin, "Barkanmu mama na, something is wrong with you, amma an tambaye kin ce babu komai." Arfat ta yi jim sannan ta ce, "Abba, jiya da na kwanta na gansu a bacci na sun yi min warning akan bikin nan." Abba ya katse ta yana faɗin, "Ba sai kin faɗa min ba, ki manta da abin da suka ce. Babu abin da za su iya yi sai abin da Allah ya kaddara zai faru. Ko da kin ƙara mafarki da su, kada ki sanar da kowa, ki bar abin a ranki, ki ci gaba da addu'a, kin ji? Insha Allah." Abba ya ce, "Ummun ku ta ce gobe za ku fara fita haɗa kayan lefe." Arfat ta yi ƙasa da kanta tana faɗin, "Haka antinsa ta ce. Za mu je ne tare da Safna da ƙanwarsa Asiya." Abba ya ce, "Okay Laila, ki kula, ban son in ji wata magana wadda ba ita bace ba." "Ba komai Abba, kina iya tafiya, Allah ya miki albarka." "Amin, na bar ku lafiya." Ta faɗa akan gado ta yi lamo tana kallon silin. Bayan kwana 5 sun yi su ne wajen fita haɗa kayan lefe, shi ma don wasu a online Arfat take zaɓar su. A kullum ita da Safna tare da Asiya suke fita siyayya. Ranakun biki sai ƙara karatuwa suke, an fitar da ashobe, an bugo invitation card. Dangin su Arfat sun je ganin ɗaki, gida ne babba a GRA, lefe akwati 20 har da makullin mota tare da cek na miliyan 2 da akwatuna na dangin uwa da na uba da na kakanni, kuma komai yayi ba ƙarya. Mota ce baƙa ƙirar jeep sabuwa dal, Safna ce take driving yayin da Asiya take a gefenta. Arfat tana zaune a back seat wacce take sanye da long hijab, ta ɗage niqab da ke akan fuskar ta. Asiya ta ce, "That means daga gobe mun gama rabon invitation ɗin." Arfat ta ce, "Kin ganni nan, I am tired of this fita fita rabon IB a sobe, sai da na ce soft copy na invitation ɗin zan yi na kowa forwarding a WhatsApp tare da ashobe ɗin inda za a same shi." Ummi ta ce, "Ban isa ba." Safina ta ce, "Hakan shine daidai. Saura guda nawa yanzu?" Arfat ta ce, "Four for today. Saura Jidda, Imran, Baby, Rafiq, Angel, Moimun, Rumana, Triple Zainab, Aisha da Fatima, Zara, Kaita, Arab, Jasmine, Sadiq, Salma, Hafsat kanwar ya Hisham and Fatima Zara, Amatullah, su uku unguwarsu ɗaya, Aisha, Angel, Salma, that is all." Safina ta ce, "Alright, amma na ji kin ce Salma, Sadiq suna London aiko?" Arfat ta ce, "No, sun zo bikin step brother ɗinta." Safina ta ce, "Oh, duniya an yi abu, Salim ya so ta kamar me." Arfat ta ce, "Sadly dole ya rabu da ita tunda danginsu are against it." Safina ta ce, "His mom dai, mahaifiyar shi ta janyo mishi." Arfat ta ce, "Ko da ni aka yi abin da mahaifiyar shi ta yi wa Salma, na haƙura."
Haƙura da shi ko da shi ne autan maza. Safna ta ce, "Same here." Arfa ta ce, "Safna, kin yi wa baby gaisuwar Mahir kuwa?" Safna ta ce, "Eh, na kira ta a waya, kin san lokacin ba mu jima da tafiya ba." Arfa ta ce, "Haka ne." Asiya ce ta hango Baraka ta ce, "Kin ga wata cousin ɗina." Safna ta gangara da motar gefen titi. Asiya ta ce, "Adda Baraka." Baraka ta ce, "Asi, kina tafiya?" Asiya ta ce, "Lafiya lau." Safna ta ce, "Sannu." Baraka ta ce, "Yauwa, sannun mu." Asiya ta yi pointing Arfat while saying, "Wannan ita ce Arfat wacce ya Lamiɗo zai aura. Arfat, wannan ɗiyar ƙanwar Abbi ce, sunanta Baraka." Arfat ta ce, "Nice to meet you." Baraka ta yi jim, sai kuma ta ce, "Amarya, ba kya laifi." Arfat ta ce, "Ato, na gode. Ga IB da Ashobe, hope zaki zo." Baraka ta ce, "Sure, bye. Na ce ki ɗauko extra, kika ki ɗaukowa kaɗan, aikin ga amfaninsa yanzu." Arfa ta ce, "Don't worry, we are not short of it, akwai extra guda biyar still." Safna ta ce, "Better." Asiya ta ce, "Angel, kin amso ɗinkunan ki kuwa wajen Najib?" Arfa ta ce, "Ya ce in bari zai amso min da kanshi, tunda har da na fitar biki a ciki, an kin san shi, yana gama zai kira ni." Asiya ta ce, "Haka ne." Baraka ji take kamar ta fashe saboda baƙin ciki, ta tusale da nan a gaba, fuskar ta ɗauke da damuwa. A hankali hawaye suka soma zubowa daga idanunta, ta zaro IB ɗin tana kallo tana hawaye, wurgi ta da shi, ta silale a ƙasa ta kwanta akan tayil ta lamo. Arfa tana duba waya, Nabila ta shigo da gudu tana faɗin, "Da kuka fita aka kawo lefe, akwatuna da yawa har da makullin mota." Arfa ta ce, "Wow, I'm happy." Nabila ta ware idanu tana faɗin, "Are not you feeling shy?" Arfa ta rufe fuska tana faɗin, "Ah, now I'm feeling shy in gaya miki." A tare suka yi dariya. Nabila ta koma da gudu. Arfa ta girgiza kai tana faɗin, "Nabila rigima." Ta yi dropping wayar a sanadin baccin da ta soma ji, ta kwanta, bacci ne ya yi awon gaba da ita. Arfa ta yi appearing a wani ƙaramin tsibiri da ke a tsakiyar wani ƙaton ruwa. Farar doguwar riga ce a jikinta with white crown. A hankali suka soma wani yare wanda ba ta fahimta. Can kuma sai ta ji duk ta kware murya ta ce, "Duk barazanar da za ku yi min, ba zan fasa wannan auren ba. Laila, mun gayyato ki ne domin mu yi miki gargaɗi na ƙarshe akan wannan auren, wanda daga shi za mu ɗauki matakin da ya dace." Ta fasa ƙara ta ce, "Ba abin da kuka isa ku yi. Mun faɗa miki a wancan zaman, idan kin dage akan wannan auren za mu bari ki, amma a bisa sharuɗin da muka sanar da ke." Ta ware murya tana waige-waige tana faɗin, "To hell with you and your damn sharuɗa. Na gaya muku ba zan bi sharuɗan ku ba. Zan yi biyayya ne ga Allah mahaliccin sammai da ƙasai. Ba zan yi muku biyayya a wajen saba mishi ba. Ni musulma ce, na yarda da ƙaddara. Babu abin da zai faru da ni sai abin da Allah ya ƙaddarta a gare ni. Anya kuwa ku musulmai ne?" Wata murya ta mace ce ta ji ta ce, "Ba musulmai ba ne, zan kuɓutar da ke daga gare su." Wata murya mai amo ce ta ji ta ce, "Maryam, me kike yi a nan bayan kin san yadda muka yi da ke? Ku kama ta ku ɗaure ta." Ita dai Arfat maganganun su kawai take ji, ba ta ganin komai. Wajen ya ɗauki shiru na wani lokaci kafin daga bisani suka ce, "Arfat, tun da haka kika zaɓa, za mu ɗauki mataki a kanki. Bara mu ga shi kuma Lamido wani irin so ne yake miki." Ta fasa ƙara ta ce, "Idan kuka cutar da Lamido, ba zan taɓa yafe muku ba." Dariya ce ta soma tashi, suka ce, "Ki kwantar da hankalinki, mu masu ƙaunar ki ne. Tun da har kika nuna kina matuƙar son shi, ba za mu cutar da shi ba." Ta ce, "Good for you. Kuma ƙarya kuke, ba ku taɓa so na ba. Masoyinka ba zai taɓa maka abin da kuke min ba. A rayuwata ba ni da maƙiya da suka fi ku, useless being." A lokaci guda komai ya ɗauke yayin da ta buɗe idanunta tana kallon Ummi da ke a saman kanta. Ta miƙe zaune tare da ƙirƙirar murmushi ta ce, "Ummi." Ummi ta ce, "Tun ɗazu na shigo ina tayar da ke, kin ganki wani lokacin idan kika kwanta kamar matatta, ai ta tada ki amma baki tashi." Arfa ta ce, "Wani lokacin haka bacci yake min." Ummi ta ce, "Abbanki ne ya ce ki je sha sashen shi ki ga lefen. An Hajiya Babba ta ce daga gobe rabon IB ya ƙare, sai dai ku ƙarasa gyaran jiki za a soma miki." Arfa ta ce, "Dama gobe za mu gama insha Allah." Ummi ta ce, "Shikenan, ta kwana gidan sauƙi, idan kika gama ki je." Arfa ta ce, "To." Miƙewa ta yi ta wuce ban ɗaki, ta jima sannan ta fito ta yi tagumi tana tunanin abin da ya faru. Daga ƙarshe ta ce, while trying her very best to intercept the situation. Ta miƙe ta zura hijabinta, kasancewar gidan cike yake da dangi da abokan arziki, ta gaida su sannan ta wuce ɗakin Abba. Lamiɗo ne kwance akan doguwar kujera yayin da wani handsome saurayi yake zaune opposite da shi akan sofa yana aiki akan system. Lamiɗo ya ce, "Malik, Shuraim fa?" Malik ya ce, "Shuraim sai gobe Tuesday za su shigo tare da Buzu Jabir, suna akan hanya. Allah ya kawo su lafiya, amin." Lamiɗo ya hamma yayin da a lokaci guda bacci ya awon gaba da shi, bacci mai nauyi. Malik ba tare da ya ɗago ba ya ce, "Lamido, about babbar rigata, hope an gama aikin?" Shiru, babu amsa. Ya ɗago yana kallon shi da mamaki ganin yana bacci, sai kuma ya ci gaba da abin da yake. Lamido ya tsinci kanshi a wani kogo mai duhu, daga saman shi ne kawai haske ya hasko daidai inda yake a tsaye. Ya ware idanu yana bin wajen da kallo, fuskar shi ɗauke da tsoro, yana son yayi magana amma harshen shi yayi mishi nauyi. A lokaci guda wajen ya ɗauki dariya mai tsoratarwa, sai kuma duk komai ya ɗauke. Ya ce, "Waye kawo ni nan? Me nike yi a nan?" Wata murya mai amo ya ji ta ce, "Laila mallakin mu ce. Mun kira ka ne domin mu sanar da kai abin da baka sani ba tun kafin kakanninta su Da su suka mallaka mana ɗaya daga cikin tsatsansu, wanda ita ce wacce take da abubuwan da muke buƙata, shi yasa muka zaɓe ta. A tsarinmu babu aure, shi yasa muke korar samarinta, amma kai mun lura da tana matuƙar son ka, shi yasa muka yanke shawarar mu barta ta aure ka, amma a bisa sharuɗa guda uku. Ba mu cutar da kai ba ne saboda tana matuƙar son ka, amma ka sani idan kuka bijirewa sharuɗan mu za mu ɓatar da ita ne daga gare ku. Idan kunne ya ji, jiki ya tsira. Sharuɗan su ne: na ɗaya, za ka rinka amfani da mu tana shayar da mu da jini. Sharaɗi na biyu, a kanka ne za ka barta ta rinka mu'amala da mazan waje, sannan dole kai ma za ka rinka amfani da mu. Sharaɗi na uku, a kanku ne ku biyu, shine za ku mallaka mana zuri'ar da za ku haifa, su ma za su dasa amfani da mu daga nan har zuwa zamani masu zuwa. Lamiɗo ya ce, ba za mu taɓa biyayya a gare ku ba. Mun yi wa Laila gargaɗi akan wannan auren, ta saka mu taurin kai. Mun yarda da auren a bisa sharuɗan nan, amma ta yi burus da mu. Mun sanar da ita za mu nisanta daga gare ku idan ta bijire, amma ta kuma bijirewa. Wannan shine dalilin da ya saka muka kawo ka wajen mu. Idan har baka da burin rasa ta, to ka yi gaggawar sakawa a fasa wannan auren, ko kuma ku rasa Laila ta har abada. Kuna da zaɓi guda uku: na ɗaya, ko dai ku fasa auren nan a zauna lafiya; na biyu, ko kuma ku bi sharuɗan mu da muka gindaya mu bari a yi auren nan; na uku, idan kuka bijire mana za mu ɓatar da ita daga gare ku na har abada. Kai tunani da kyau idan har kana ƙaunarta da gasken gaske. Sai kuma komai ya ɗauke ɗib. A hankali ya buɗe idanunsa ya sauke akan Malik da wani saurayi da ke a saman kanshi. Ya miƙe zaune yana faɗin, Jabir, har kun iso? Jabir ya ce, tun ɗazu muka iso. Wani irin bacci ne kake yi a haka kamar wanda ya mutu? Banda kana numfashi da mun yi tunanin ka mutu. An yi sallah azahar mun yi maka tashin duniyar nan babu rasbu, muka je muka dawo muka ƙara tada ka, amma ko motsa baka yi ba. Lamiɗo ya jim yayin da abin da ya faru yake dawo mishi a kwakwalwar. Ganin sun zuba mishi idanu ya ƙirƙiro murmushi ya ce, I don't know what's wrong with me. Duk tashin da kuke mun ban ji ba. Abid ne da ke zaune akan sofa samfurin yana shan kofi ya ce, ka tashi ka yi sallah. Lamiɗo ya ware idanu yana faɗin, Abid, saukar yaushe? Abid ya ce, tare muka zo da Jabir. Lamiɗo ya ce, ina zuwa in yi sallah. Miƙewa ya ɗauki jallabiya ya wuce ban ɗaki, sai da ya yi wanka sannan ya alwala. Abin da ya faru ne a maƙale a ran shi. Ya zara jallabiya tare da fesa turare, ya zura takalmi slippers, ya fita ya tafi masallaci wanda yake a kusa da gidansu. Bayan shuɗewar ɗan lokuta ya jima zaune yana azkar tare da addu'o'i, sannan ya miƙe ya fito daga masallacin, ya zura takalminsa ya shiga gida. Yana shiga compound ya kalli parking lot, ganin motar Abi ya tabbatar mishi da ya dawo. Ya same shi zaune yana duba magazine, ya samu ƙasan kafet ya zauna. Abi ya ce, the groom himself, ka tashi ka zauna akan kujera. Lamiɗo ya ƙasa da kai yana sosa kai irin na jin kunya, ya koma saman kujera ya yi shiru. Abi ya ce, tell me me? Lamiɗo ya ce, about the wedding, akan bikin nan ne. Sai kuma ya yi shiru. Abi ya ce, ina jin ka, me akan bikin? Sai da ya yi jim sannan ya ce, Abi, a fasa bikin nan, na fasa auren. Abi ya dube shi da mamaki, sai kuma ya ajiye magazine da ke a hannunsa ya mai da hankalinsa akan shi, ya lumfasa sannan ya ce, Lamiɗo, ba zan yi maka dole ba. Anya ina so ka nutsu ka sanar da ni abin da yasa kake son a fasa auren nan. Ka nutsu ka sanar da ni komai. Ka ɗauke ni a matsayin abokin shawarar ka sannan kuma mahaifi. Lamiɗo ya jim sannan ya ce, about abubuwan da ke damun Arfat. Abi ya ce, eh, ina jin ka. Ka yi min bayani yadda zan fahimta. Lamiɗo ya lumfasa sannan ya sanar da Abi dukkanin abin da ya faru, ya karasa da faɗin, suna iya batar da ita idan aka bijire musu, shi yasa na ce a fasa auren saboda kada in rasa ta. I can't forgive myself idan na rasa ta. I can't bear it. Abi ya girgiza kai ya ce, wannan shine kawai abin da ya firgita ka haka? Amma ka bani mamaki. A idanu dai ga karfa, amma da alama ni da nake tsoho na fi ka ƙarfin zuciya. Be a man. Ya karasa maganar da raha, sai kuma ya ce serious saying, Lamido, ina so ka manta da abin da suka ce, ka ci gaba da harkokinka. Suna muku barazana ne domin su sasa a fasa auren, amma babu abin da suka isa su yi sai abin da Allah ya kadarta a gare ku. Don haka ka nutsu ka dawo hankalinka, kada ka bari su yi galaba a kanku. Allah ya fi su kuma muna addu'a. Ka tashi ka tafi, Allah ya yi maka albarka. Lamido ya ce, amin, nagode. Ya miƙe ya koma part ɗinsa. Maganganun Abbi sun yi tasiri, damuwa da fargabar da yake a ciki sun ragu. Washe gari a yau ne aka soma gudanar da program henna day. 'Yan mata ne ciki a falo da ke a part ɗinta suna hira suna raha. Tana gama sallar asuba ta koma akan gado ta ja blanket a sanadin baccin da ta soma ji sosai, wanda ya matuƙar bata mamaki kasancewa da wuri ta kwanta. Ita kaɗai ce a bedroom ɗin. Bacci ya awon gaba da ita kamar wacce aka bugar. Arfat ta tsinci kanta a tsakiyar kogo mai duhu, tana sanye da farar doguwar riga tare da crown shi ma fari. Sai da ta fasa ƙara sannan ta ce, na ce muku ku fita daga rayuwata, ku je can wajen waɗanda suka yi amfani da ku. I have nothing to do with you. Su ne suka yi muku alkawari ba ni ba. Sai da suka fashe da dariya sannan suka ce, bakin alƙalami ya riga ya bushe domin sun riga sun mallaka mana.
Ke wannan tsohon alkawari ne tun suna da rayuwa, don haka ke mallakin mu ce. Arfat ta fasa ihu ta ce, ƙarya kuke, ni ba mallakin ku bace and don't have anything to do with you. Har zuwa wannan lokaci kina nuna taurin kai akan sharuɗan. Arfat ta ce, kuma koda kuna so koda ba ku so, sai na yi wannan auren. Kun yi ƙarya ku hana ni aure, tunda haka kika zaɓa ba mu da wani zaɓi face hukuncin da muka yanke, amma kafin nan za mu nuna miki so mun taɓi wanda shi zai kasance damar ki ta ƙarshe. Idan har bayan wannan ƙaramin gargaɗin kika ci gaba da niyyar wannan auren, za mu ɓatar da ke, ke mallakin mu ne, muna ƙishirwar jini kuma dole ne ki yi amfani da mu. Arfat ta fasa ƙara har sai da wajen ya amsa, ta ce, ƙarya kuke, ƙarya ne, ƙarya kuke, wannan ƙarya ne. Duk komai ya ɗauki yayin da ta buɗe idanunta ta tsinci kanta akan gado. Ta kalli agogon da ke bangon, sannan ta miƙe ta wuce ban ɗaki. Tana fitowa ta ci karo da Naja'atu zaune akan sofa. Ta ce, "Naja, 'yan mata." Ji ta mata banza kamar bata ji ta ba. Ta ce, "Naja'atu, Jamal's Angel." Shi ma dai shiru, bata kula ta ba. Ta taɓe baki ta ce, "Shine zaki yi min banza? Wata eba ina zaune zaki same ni har inda nake." Ta wuce gaban mirror ta yi apply cream, ta goge fuskar ta, sannan ta shirya cikin gown, ta lulluɓe kanta da mayafi. Ta kalli inda Naja'atu take tana kallon ta cike da mamaki ganin yadda take abu kamar bata san da ita a bedroom din ba. Ta taɓe baki ta juya ta nufi ƙofa, saura kaɗan su ci karo da Safina. Kafin ta matsa Safina ta wuce ta jikinta, she passed through her. Har ta ware idanu cike da mamaki ganin yadda Safina ta wuce ta jikinta ba tare da ta mata katanga ba, sai ka ce ta wuce ta iska. Sai kuma ta taɓe baki ta ce, "Impossible, sai dai idan na soma gane gane ne." Ta juya ta fice heading to the parlour. Safina ta ce, "Naja'atu, Arfat fa?" Naja'atu ta ɗago tana faɗin, "Arfat bata nan, ko da na shigo bata ɗakin nan. I thought tana bathroom and she is not." Safina ta ce, "Okay, let me check, wataƙila ta fita. Aunty Hajjo is looking for her kuma bata balcony." Naja'atu ta ce, "Bata can." Safina ta ce, "Alright, bara in duba a waje." Arfat ce ta sauko falo inda Hajiya Babba, Aunty Hajjo tare da Ummi with Hajiya Karama suke zaune suna tattaunawa. Ta ce, "Ummi, barka da warhaka. Aunty Hajjo, ina kwanan ku?" Suka yi shiru, babu wanda ya ɗago ballantana amsawa. Ta ce, "What? Wataƙila abin da suke yi ne ya sha kansu, shi yasa basu ji ni ba." Ta wuce kicin tana faɗin, "Zuwaira, a dafa min shayi sannan a haɗa min cheese." Gani ta yi Zuwaira ta yi banza da ita tana ci gaba da abin da take. Arfat ta yi jim sannan ta haɗa tea, ta haɗa da plantain, ta zauna ta soma ci tana limshe idanu. Cikin ranta ta ce, "Everyone is acting well, they are ignoring me like I am invisible. Suna abu kamar ba su gani na, bari dai in fita." Sai da ta ci ta yi nak sannan ta fita falo. Ta yi turis ganin Safina ta shigo tana faɗin, "Hajjo, na duba baki ɗaya gidan nan amma babu Arfat, babu alamar ta." Arfat ta ce, "Gani nan." Gani ta sun yi mata banza, maid ce ta bi ta jikinta ta wuce. Ta ware idanu tana faɗin, "How is that possible?" Aunty Hajjo ta ce, "Kuma kin duba ko ina? Ita kuma ina ta shiga ne?" Arfat ta fasa ƙara ganin gata a kusa da su amma suna yi kamar ba su san da wanzuwarta ba. "Gani nan, me yasa kuke jaje na bayan gani a kusa da ku? Ko ba ku gani na ne? Ko ba ku ji na ne? Na banu, what have I turned into? Did I disappear into the thin air? I'm invisible to everyone." Ummi ta ce, "Maybe ta gudu sashin abban su, kin santa ba ta son hayaniya." Hajiya Karama ta ce, "Arfat ɗiyata ta kaina kalar hutun kenan." Ummi ta ce, "Ai ba a shiga tsakaninku." Hajiya Karama ta ce, "Ai wannan uwar da diyar na zamani ne, babu mai jin tsakaninsu." Aunty Hajji ta ce, "Safina, tafi ki barta, an jima na saka Sultan ya kira min ita." Safina ta wuce sama. Arfat ta fasa ƙara tana faɗin, "Me yasa kuke haka ne? Gani a kusa. I'm right in front of you, I'm right here in front of your eyes, amma kuke yi kamar ba ku gani na?" Ji ta yi an fashe da dariya, sannan wata murya mai amo ta ce, "Wannan shine ƙaramin hukuncin ki na warning. Ke kina ganin su amma su basu ganki ba. Dukkanin ihun da zaki ba za su ji ba. Idan har bayan wannan warning din kuka bijire, to kuwa za mu batar da ke ne baki ɗaya. Enjoy your invisibility. Banda kina ƙaunar Lamido, da sai mun saka shi a tashin hankali, mun saka ya soma gane-gane, ya rinka ganin fatalwa yana jin ihun su da sautin su. Enjoy your invisibility." Dip komai ya ɗauke, ta durƙushe tare da fasa ƙara tana faɗin, "Na bani, ku dawo ku maida ni yadda nake, ku dawo na ce. Duk abin da za ku yi ba zan karaya ba, ba za a fasa wannan auren ba. Wait and see." Ta yi ihu, ta yi kuka, ta yi ƙara amma a banza. Ƙarshe ta kwanta akan doguwar kujera ta yi lamo tana ganin yadda ake gudanar da hidimomin bikin, tana kallon abin mamaki, ga ta a waje amma babu wanda yake ganin ta. Ta gaji da zaman, ta miƙe ta fita ba tare da ta buɗe ƙofar ba. Ta fita ta cikinta ta yi appearing a bakin titi, ta taka a ƙafa heading to gidan su Lamido. Idan ta gaji ta zauna ta huta. Sannan ta dasa har ta isa bakin gate ɗin gidan. Tun da ta fito gida har zuwa isarta a nan babu wanda ya nuna yana ganin ta. Haka mutane suke bi ta jikinta suna wucewa abinsu. Ta kutsa ta cikin bango ta yi appearing a harabar gidan, tana tafiya tana kallon mutane da ke ta hidimomi. Direct ta wuce sashin da take kyautata zaton shine sashin.
Lamido. Ta wuce samarin da ke a falo, ta shiga bedroom inda ta tarar da shi zaune yana danna waya. Ta zauna a kusa da shi ta ce, "Ya Lamido, gani nan a kusa da kai, baka gani na ne? Ka duba ka kalle ni, ka yi min magana." Ta gaji ta zauna akan sofa ta yi tagumi tana kallon shi. Gidan su Arfat wajen ƙarfe 1 na rana, Abba ya shigo falo ya gaisa da su Hajiya Babba. Hajiya Karama ce ta ce, "Tunda na ga ban ga Arfat ba, na ce part ɗinka ta gudu." Abba ya ce, "Arfat kuma? Arfat ba ta sashi na." Ummi ta ce, "What? Amma tun da muka tashi da safe babu wanda ya ganta a gidan nan, na yi tunanin tana sashin." Abba ya ce, "Duk yau ban ga Arfat ba." Anti Hajja ta ce, "What? Tana ina kenan?" Ummi ta ce, "Wannan abun ya fara bani tsoro." Hajiya Babba ta ce, "Calm down, ki kwantar da hankalinki, za a ganta insha Allah." Tashin hankali wanda ba a saka mishi rana, wasa wasa karamar magana ta zama babba, domin an duba gidan baki ɗaya babu Arfat, babu alamar ta, she is nowhere to be found. Hankalin kowa a tashe yake, gida ya rikice, amarya ta ɓace. Asiya ce ta faɗo bedroom ɗin da gudu tana kuka ta ce, "Ya Lamido, mun banu, an sace ta." Lamido ya ɗago da sauri yana faɗin, "Asiya, me ya faru? Waye aka sace?" Asiya ta ƙara sautin kukanta ta ce, "An sace ta, an rasa inda take." Arfat ta ce, "She is talking about me. That means yanzu sun fahimci ba ni a gidan, dole hankalinsu ya tashi. Wayyo abba na, wayyo ummi na, wayyo kanwata Nabila." Haka nan ta dinka kiran yan uwanta. Lamido ya taro Asiya wacce take neman faɗuwa. Abid ne ya shigo yana faɗin, "What's wrong with her? Me ya faru da ita?" Lamido ya ce, "I have no idea. She walk in cry." Tana kuka tana faɗin an sace ta. Abid ya ce, "Calm down, laces. Waye aka sace?" Asiya tana mai ci gaba da kuka har da shishshika ta ce, "Arfat ce, an sace ta tun da safe, babu wanda ya ganta, an neme ta ko sama ko ƙasa, babu ita, babu alamarta. She is nowhere to be found." Lamido ya zaro idanu yana faɗin, "What?" Abid ya ce, "Calm down, tashi mu je gidansu mu ji yadda abin yake." Asiya ta miƙe da sauri tana faɗin, "Zan je." Abid ya ce, "Ki je ki saka hijab." Asiya ta warware belt ɗin da ke a saman kanta ta yi lulluɓi da shi tana faɗin, "Mu je." Abid da Lamido suka yi gaba tana biye da su. Arfat ta miƙe ta bi bayan su. Suna fitowa daga sashin suka hango mutane curko curko ana mai da zance. Lamido ya ce, "Shikenan, ta tabbata an sace ta." Abid ya dafa shi ya ce, "Calm down, bari in ɗauko mota sai mu je gidansu mu ji halin da ake ciki." Ya wuce ya ɗauko mota daga parking lot ya parking ɗinta a gaban su. Lamido ya buɗe front seat ya shiga yayin da Asiya take a back seat, Arfat ta zauna a gefenta. Abid ya ja motar yana driving a hankali. Lamido ya ruɗe, babu abin da yake sai zufa. Yana son Arfat, yana matuƙar son ta, ba zai iya rayuwa babu ita ba. Idan da gaske ne, ya zan yi da raina? Ban iya rayuwa sai da ita. I can't believe without her, she is my other half. Tunda suka ɗauki hanya Asiya take kuka tana faɗin, "Mun banu." Abid ya ce, "You guys have to calm down. Ku bari mu je mu ji yadda abin yake. Wataƙila an san inda take, wataƙila an ganta." Shiru ne ya ratsa motar, the rest of the tafiyar is silent. Asiya tana shishshekar kuka yayin da Abdurrahman ya shiru fuskarsa ɗauke da damuwa. Arfat ta ce, "Ku kwantar da hankalinku, ina cikin ƙoshin lafiya, babu abin da ya same ni, ba ku gani na ne kawai, and it will be over soon. Ko da yake bari in daina wahalar da kaina tunda ba ji na za su yi ba." Tunda ga bakin gate suka fahimci babu lafiya, ya danna motar ciki yana parking motar. Lamido ya fito ya nufi hanyar falo. Asiya ta bayan shi followed by Abid. Arfat that is invisible ta bi su da sauri. Lamido hankalinsa a matuƙar tashi ya faɗa falon inda ya samu Ummi zaune tana kuka shaɓe shaɓe tana faɗin, "Ina ɗiyata take? Ina suka tafi da ita? Kada su cutar min da ita. Su waye suka sace ta? Wayyo ni kaina, wayyo ni Zainab, wayyo." Hajiya Karama, Anti Hajjo tare da Hajiya Babba ne zagaye da ita suna bata baki. Anti Hajjo ta ce, "Please kwantar da hankalinki, insha Allah za a ganta, kuma da yardar Allah babu abin da zai same ta. She will return to us safe and sound." Safina, Nabila da Sultan suna a gefe suna kuka kamar waɗanda aka aiko da saƙon mutuwa. Lamido ya turus, ya tabbata babu wanda ya san inda take, ya zai yi da rayuwa ba tare da ita ba? Yana matuƙar santa, ita ce burinsa, ransa. Tambaya yake, "Arfat, ina Arfat? Waye ya sace ta? What happened to her?" "Calm down, insha Allah za a ganta." Lamido ya ce, "How does that happen? Ina suka sace ta?" Abba ya ce, "We are not sure. Last inda aka ganta shine bedroom ɗinta, daga nan ba a ƙara ganin ta ba." Da mamaki ya ce, "What? How is that possible? Ko dai su ne suka sace ta?" Abba ya ce, "We don't know that yet. We are not sure. Abin da ya faru shine bedroom ɗinta shine inda aka ganta ƙarshe, bata fita ba, and she is not captured in any of the CCTV camera da ke gidan nan, and it is impossible for her to avoid them all. She cannot do that. That is mean bata fita daga bedroom ɗin ba and she is not there." Arfat ta ce, "That is what happened." Durƙushewa yayi tare da dafe kai yayin da yake jin kamar kanshi zai fashe. Abid ya duka tare da kama shi. Abba ya dube shi.
Abid am Abid, his cousin, tare muka zo. Abba ya gyaɗa kai kawai. Arfat ta ƙarasa inda Ummi take tana kuka, ta durƙusa a gabanta tana cewa, "Ummi, ki kwantar da hankalinki, ina cikin ƙoshin lafiya." Ta tuna bata yi sallah ba, ta miƙe ta wuce bedroom ɗin ta yi alwala, ta shimfiɗa dadduma, ta tada sallah, ta sallame, ta miƙe ta koma falo. Ummi ta zube a ƙasa, hankalin kowa ya tashi, aka ɗauke ta aka wuce da ita bedroom ɗin. Arfat ta bi bayan su tana hawaye. Dr. Hajara ta duba ta tare da saka mata drip, bacci ne ya awon gaba da ita. Arfat ta zauna akan sofa ta yi tagumi tana kallon mahaifiyarta wacce ta rame ta koma wata iri cikin ƙanƙanin lokaci saboda tashin hankalin ɓacewarta. To mai sauraro, bari mu dakata a nan da karanto muku wannan littafi mai suna Su Ne Suka Janyo Min.
So ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin zuciya na YouTube. Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood.